Aron wayanki mana, nawa gaba ɗaya wannan.
Wallahi wayan na ɗan ba wata ƙawata a makaranta.
Waya kin bada aro? In ban da shashancin banza, shashancin wofi, a ina kika taɓa ganin an bada aron waya?
Wata ƙawata na ba wa aro na assignment da shi.
Salma, na ce wace ƙawar taki kika ba mu waya wacce ni ban santa ba?
Wallahi wata sabuwa ce a makarantar mu, kurin ta ɗan roƙe ni wai in bata za ta ɗan yi wani assignment, sai kawai na bata.
Ƙarya kike yi. Kin ji? Wallahi ƙarya kike yi. Ni kadda ma ki ce min wannan shashashen banzan mara zuciya da ƙiƙin banza gurgun banza yana zaune guri ɗaya zaki ɗauki abu ki bashi. Oh, yanzu amfani ma zai dinga yi da keke na ki dinga kai mishi abubuwa. Taɓijan, ai ko yanzu yanzu nan zan na san me zan yi.
Aunty Minat. Aunty Minat, Aunty Minat, dan Allah ki tsaya. Dan Allah kar ki cutar da ya Ahmad. Wallahi tallahi zai iya shiga cikin damuwa ko ba na son ya cutu. Dan Allah.
Damuwa? To ai ni abin da kenan nake so ya shiga damuwa. Dan wannan matsiyacin ya shiga damuwa, gurgun banza gurgun hofi, sai ya dame ni sai me?
Aunty Mina, ba fa laifin shi bane, laifi na ne.
Sai na kira sector commander.
Aunty Mina, ina son shi ne wallahi, tsakani da Allah kuma nake son shi. So na aure. Dan Allah ki taimake ni, kar ki sa a cutar da shi. Dan Allah.
Ke ce kike gaya mun kina son shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ne na tabbatar asiri na aiki a duniya. Wata ma ya asirce ki ya mallake ki ne ma yake so ya raba ni da ke. Ikon Allah.
Aunty Mina, dan Allah ki bari.
Ai ko yanzu ne ma zan kira sector commando da tushe, saboda ai kin san cewa duk abin da na gaya mishi yana yi ko? Ko?
Dan Allah kar ki
Tana na shi ba guri, mahaukaciyar banza, mahaukaciyar wofi.
Ki sani Minat, gaskiya guda ɗaya take. Babu yadda za a yi in ga kina abu in ja bakina in yi shiru kuma alhalin ba daidai ba ne. Ya kamata ki bar wannan yarinya ta yi soyayya da wanda take so. Kar ki shiga rayuwanta ki takura mata. Gaskiya ina ganin yadda kika tsananta abun yayi yawa. Babu irin barazanar da baki mata ba, har za ki kashe ta kika ce, amma ko a jikinta bata damu ba. To ya kamata ki yi haƙuri kawai ki ƙyale ta.
Da waɗin wannan gurgu matsiyacin da ba shi da komai zan bari ƙanwata ta yi soyayya da shi har ma maganan aure? Ai is impossible. Wallahi talla ba zai taɓa yiwuwa ba, over my dead body. Bari in gaya miki, ni na san wannan soyayya da suke yi ba wai soyayya bane na gaskiya, asiri ya mata. Kin ga sector commander, zan je in gaya mishi, zai tura yaran shi su je su ɗauko shi, su mishi ɗan banzan dukan da sai ya confess. Za ki ji da bakin shi zai faɗi cewa asirin ya mata.
Babu wani impossible. Kawai ki bar yarinya ta sake, ba irin barazanar da baki mata ba. Bata daina ba, ya kamata ki yi haƙuri ki ƙyale ta. Ba a fa dole.
Kina ji na? Bari in gaya miki. Ni fa bana so idan za a bani shawara ko kuma ina kawo damuwa ta ina faɗa a dinga discouraging ɗina. Instead of ki dinga bani ƙarfin gwiwa, ki dinga encouraging ɗina, sai ki dinga mun irin wannan. Gaskiya ni bana so. Yawwa. Dole dole sai an gana mishi azaba ya fita daga sabgoginta.
To, shikenan, tunda dai duk abin da zan faɗa miki ba ji kike yi ba, kuma duk shawarar da zan baki ba ki ɗauka. Kawai shikenan, ki shiga kawai in sauke ki a gida.
Ya za a kamar ni ma in bari ƙanwata ana kallo na babbar yarinya, in bari ƙanwata ta auri wannan fakirin matsiyaci, a ina zai ajiye ta, me ma zai bata ta ci? Ke in fact ni ba na son abin da zai bata min rai ma da yamman nan.
Ke dai ba za ki taɓa jin abin da ake faɗa miki ba. Shikenan, ki shiga ni in je in sauke ki.
Ai da dai ya fi dan wallahi tallahi baran taɓa jin abin da kike.
Yanzu Minat ɗin ce ta faɗa ka wannan maganar daga bakin Minat ya fito?
Ya Ahmad, ba ma daga bakinta ba, har cikin zuciyarta take wannan magana. Kuma wallahi tunda ta faɗa, tabbas na san dole za ta aikata. Ni kawai mu rabu, ba na son kwata-kwata ta cutar da kai, don girman Allah ya Ahmad, mu rabu.
Kin san me kike faɗa kuwa?
Dole ne na ta samu rabu, ya Ahmad.
Ai rabuwa da ni da zaki shine zai sa wani abu ya faru, ba wai ukubar da Minat za ta yi. Don haka ni ban da damuwa da ita. Duk abin da za ta min kawai ta min.
Kwanakin baya haka ta sa aka wulaƙanta wani tsohon saurayinta, aka mai dukan tsiya, ƙarshe da aka mai da shi ƙauye, ko wata 2 bai cika ba, Allah ya ɗauransa. Gaskiya ba na so ta cutar da kai, don Allah ya Ahmad mu rabu. Gaskiya ba zan iya ci gaba da zama haka ba, ba zan iya jurewa in ga tana tozarta ka ba. Wallahi za ta iya zama ajalinka. Ya Ahmad, na roƙe ka don Allah mu rabu.
Na, kar ki faɗa haka. Idan kina so kar wani abu ya faru da ni, to ki zauna da ni. In kuma kina buƙatar wani abun ya faru da ni shine sai ki rabu da ni. Wallahi ba zan taɓa iya rayuwa ba.